Haka ka je ka ce inni uhibbu wani, ina son ka. To balle kuma shi. Saboda haka dole ne mu fito mu nuna duniya Annabi muna son ka, sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Wannan baki baki shine na nasa.
To masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما العظيم. Zakarar da mu yana mai shajja'a mu a kai, halifa ya zo ya ƙarfafa. Wato kamar za mu kira shi jarrabawa. Mun daɗe muna cewa mu masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai Allah ya ce bari ya jarraba mu a wannan karo domin mai gaskiya a soyayyarsa ya bayyana da kuma wanda yake akasin haka. To sai ya zama an samu wasu abubuwa na tseko a cikin harkokin gudanar da irin wannan tarurruka namu na maulidi a bana. To wannan idan muka duba sai mu ga wadda muka taru domin shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine babbar makaranta gaba ɗaya. Babu abun da Allah ya bari wadda bai fitarwa halitta abun koyi a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko me ya tinkaro mu muka koma rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mun gano magani, sai mun gano mafita a ciki. To tun wuri ma sai ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rayuwarsa ba wai ta gudana cikin samun jin daɗin duniya, jin daɗin rayuwa, samun abubuwa a daidai yadda ake so ba. Aslan ma an faro ne da challenges rututu ko ta ina. An haɗu da tsanance-tsanance masu girman gaske wadda a yanzu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala tastansiru lana, ala tad'u lana? Ya Rasulullah, ba za ka nema mana taimakon Allah bane? Ba za ka mana addu'a bane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, abin da nake so ku ta'ula rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib. Allah ya ce, dama kuna tunanin za ku shiga aljanna haka kawai na lafiya? Tun irin abun da ya faru da waɗanda suka gabace ku bai zo gare ku ba? Sun haɗu da ba'asa, tsanani da fatara, tsanani na rashin abun hannu, ba'asa tsananin talauci, ba'asu kuma tsananin yaki. Cuta ta same su, an rawar da su, har manzo da kansa ya san Allah zai taimake shi, amma zai dinga cewa yaushe ne, yaushe. Allah ya ce, alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Mutane suna zato za a bar su haka kai.
Idan sun ce mun yi imani, ba za a jarraba su ba? Wadda suka gabata ma an jarraba su. Ta nan ne Allah yake fitar da masu imani na gaskiya da wadda kuma ba na gaskiya ba. To mu ma mu ɗauka haka, bayan imani Allah ya mana ƙari da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama son manzon Allah shine ruhin imani. Idan babu son manzon Allah, imani sai ya mutu. To yadda za a jarrabi mutum saboda imaninsa, min babi aula a jarrabi mutum saboda soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an aiko wannan jarrabawar, mutum zai karaya ne, zai ja da baya a cikin abubuwan da yake na nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko zai yi haƙuri ya doge? Irin dai abun nan da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: wa ka'ayyin min nabiyyin qutil ma'ahu ribbiyuna kasirun fama wa'anu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu sabirin. Ai ba a son a ga rauni, ba a so a ga karaya. Sai ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama haka yayi fama, sahabbansa haka suka yi fama. Manzo Allah yayi ƙaura ya koma Madina, da yawa daga cikin sahabbai akan kafafunsu suka yi tafiya, suka tafi har zuwa Madina, nisan tafiyar da ya fi ka tashi daga Gombe zuwa Kano, amma sun tafi akan kafafunsu a wuri mai duwatsu, duwatsun ma masu tauri, ba irin na nan ba. Sayyidina Ali ya tafi da kafa, ya tafi da suna na Fadima, sun tafi da kafa. Yaya za su gamu da abubuwa irin haka? Mu ba za mu gamu da abu irin haka ba. Ya za su gamu da abubuwan da ya kai ya sa su samu wani giɓi a cikin al'amuransu, amma ba su bari giɓin ya samu ba, mu kuma sai mu bari giɓi ya samu? Kaga muna da wannan karatun a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wani manzo Allah ya ɗau aiki, leta ne aka bashi, ya tashi daga nan ƙasar zuwa wata ƙasa ya kayi, kuma ko doki ko jaki babu, da ƙafarsa zai tafi. Ba akwai safina ba? Safina wani bawa ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanta shi, kuma ya bashi aike ya tafi zuwa Sham ya kai. Akan hanyar sai ya bata, yana tafiya zaki ya bayyana a gaban shi, ya rasa ya zai yi da zaki, sai ya tuna ai shi ɗan aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya tuna kuma komai ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ɗaga takardar nan ya ce, ya nuna wa zaki kawai. Shikenan zakin nan ya yi gunaguni, sai ya juya kawai ya shiga daji. Mutum ne ya ci gaba da tafiya, amma bai gane hanyarsa ba. Ya tsaya yana tunani, sai zakin nan ya dawo marta baya, ya zo ya gogi gefen jikinsa, sai ya wuce gaba yana tafiya a hankali yana kaɗa jela. Sai ya gane zakin ya zo don ya nusar da shi hanyarsa, kuma ya bi zakin a hankali har ya gano hanyarsa, sai zakin ya tafi. Yanjin kuma ya kai aikan. Saboda haka lalle ne, kamar yadda ake faɗa, mu nuna wa duniya da gaske ne annabin nan ya kai abun da ya kai a wurinmu. Ba abun da zai sa mu ja da baya a cikin al'amuranmu na tarurrukan maulidi da halattar wuraren maulidi da ba da lokutanmu da duk abun da ya kamata.
da kuɗaɗenmu da ne duka, kar mu ja da baya, kar a ce yanzu rayuwa kaza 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 kaza. Kar mu ba da wannan. Manzo Allah ya wuce haka. Akwai wasu abubuwa shari'a ta daraja su, kuma shari'a tana kiyaye su, suna nan a ala tartib. Na farko, addini. Shari'a tana kiyaye addini, tana kula da shi. Sannan abin da ke biye da shi rayi, abin da ke biye da shi hankali, abin da ke biye da shi mutunci, abin da ke biye da shi dukiya. Saboda kiyaye dukiya har yanke hannun ɓarawo ake yi. Saboda kiyaye mutunci har bulala ake yi wa wanda ya ƙazafi. Saboda kiyaye hankali har bulala ake yi wa wanda ya sha giya. Saboda kiyaye rai har kashe wanda ya kashe rai ake yi. Saboda kiyaye addini har kashe wanda ya bar addini ake yi in bai tuba ba. To mu ɗau guda biyu na sama, da addini da rayi. Ana ba da rai saboda addini. Addini fa ana ba da shi saboda rayi? Eh, a'a. Ko addini ana ba da rai saboda addini. Addini fa ana ba da shi saboda rai? Eh, a'a. Ko shi ne amsan. Ba a ba da addini gaba ɗaya saboda kiyaye rai, ba a yi. Amma ana ba da addini don kariya. An gane? Don kariya. Amma zuciya tana adane da abunta yana. Amma in an bayar gaba ɗaya, to wannan ba a yadda ba, kuma ba ran da yake da wannan tsadar. Ko an yadda idan an ma ƙofar rago za a kashe ka idan baka bar addinin Musulunci, baka faɗi wani abun da faɗan shi a Musulunci kafirci. In baka yi ba, labudda za a kashe ka. Ba a ɗaga ƙafa ba, mutum zai iya yi don saboda ya tsira da rayuwarsa, amma ba gaba ɗaya ba, a baki, zuciyarsa kuma tana matse da imani. Ba akwai wannan ba? Man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man shara bil kufri sadran. So in iya baki ne, shikenan. Kaga a nan ashe ran nan an ba shi kulawa da daraja matuƙa da gaske. Har sassauya wasu hukunce-hukuncen ake, ana sassauta su saboda kare rai. Mushe haramun ne, amma saboda kare rai, idan aka ga ran zai halaka, sai mushe ya dawo halal. Haka ne jama'a? Da yawa mahzurat suna dawowa ne halal. Ad-daruratu tubihu ma'zur. Me darura? Abin da zai taɓa rai, sai ya dawo da abin da yake haram halal, saboda ne girman rai. Ko to waye ran naka? Ga wanda ya fita, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi da Allah ya tashi faɗin matsayinsa, ka sani a rayuwa akwai abun da za ka yi wa mutum zai iya rama ma, haka ne? Amma fa akwai abun da in ka yi, to fa ba shi da abun da zai rama ma da shi. So babu kamar so. Duk da ka zo masa da soyayya, kana son shi, Ka gama ƙure masa duk alheri a duniyar nan. Duk abin da yake alkhairi ne ka zo mar da shi, tun da ka ce kana son shi, ka zo a cikin rigar masoyi. Haka wanda ya zo ma a cikin rigar ƙiyayya, duk sharri ya nufo ka da shi. So don a tsoratar da mu shaidan yana nufin mu da dukkan sharri, sai aka ba mu shi a rigar maki. Inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa. Shi kuma annabi, dan a nuna mana duk alkhairi ya nufo mu da shi, sai aka ce masoyin mu ne, harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. To mu in mun so shi, mun gama mar abin da ya kamata mu yi? A'a, a'a. Shi yasa ma da aka tashi, lalle an kira soyayyar, amma ba ga shi direct ba. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Shi fa a shi kan rayi ake bashi. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim ne. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam rayi ake bashi. Sannan ana iya sassance wasu hukunce-hukunce saboda rayinsa, ba komai, amma saboda wanda ya fi ransa kuma sai a tsaya neman hukunci kaza da hukunci kaza da hukunci kaza. Mutum wajen kare kanshi yana jiran sai an ce ga aya kaza ga kaza. Ya jama'a, to saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mana komai, kuma za mu iya ba da komai saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wani majalisi za mu yi ba, dama an gabatar da mu kafin malamai ne don mu share musu fage. Muna fata wannan zama yadda aka fara lafiya, Allah sa a tashi lafiya. Yadda muka taru haka Allah ya tara mu gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai wannan gida, babanmu a Sheikh Adamu Cilo, Allah ya jaddada rahama a gare shi, Allah ya sada shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faranta ruhinsa da wannan zama namu, albarka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dawwamar da wannan gida akan ayyukan alkhairi da aka assasa shi a kai, albarka Nabi sallallahu alaihi wasallama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah fastaghfiruhu innahu kana ghaffara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alheri a Sheikh Shafi'u.
Assalamu alaikum. Bismillah, ga abubuwa shi.
In an ji irin wannan gwalagwalan kalmomi daga shi wannan bawan Allah, bayan gadon ma wai ɗan asalin halin. Waɗannan suna daga cikin samari na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda ko ina za su iya tsayawa su yi fiye da abin da suka yi a nan. Wannan ba abin mamaki ba ne, saboda lamuni da Maulana Shehu Ibrahim ya yi wa almajiransa. Ɗan uwa, wannan majalisi gaba ɗaya yana ƙarƙashin sarkin sharifai, jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk taron ma dan su muke. Abinda ko zai baka mamaki, su ake taron kuma sun fi kowa himma. To kaga wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Eh, duk inda kaga jinin manzo Allah, to sun fi kowa himma a harkar manzo Allah. Saboda haka mu sai mu kula lallai mu zage dan mutse mu yi da gaske dan abun nan yi. Shi manzo Allah a cikin gidansa ma wawansa ake. To balle kuma mu da muke ta bayan katanga, lallai ya kamata mu tsaya da gaske mu samu ko leƙe dai mu yi. A Halifa ya ce ai haƙuri, abubuwan suna da yawa, shehunan mu, iyayenmu, malamanmu duka ga suna a gaban mu, amma duk dai tabarruki ne muke saboda manzo Allah. Za mu gayyaci yayanmu, na'ibi na babban masallacin sarki, A Sheikh Ali Hammari cikin mintuna 10 mu ji irin tsarabarsa a wannan fage fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Shafi'u, Allah ya saka da alheri, kuma muna nan tafe ranar Laraba insha Allah. Na'am.
Sai manne manne ko? Duka? To. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على الفاتح الخاتم سيدنا محمد الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Mai girma shugaban wannan taro kuma sarkin sharifan Gombe, mai masaukin baƙi, khalifanmu Sheikh Modibo Sheikh Adamu Chilo kuddisa sirruhu, sauran shehunai da suke wannan ƙofar gida mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin hikimarsa da ƙaddarawansa ya haɗa mu a wannan ƙofar gida mai albarka a yau ranar Lahadi, 8 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira tana da shekara 1447, wanda kuma yake daidai da 31 ga watan 8, shekara ta 2025, miladiyar Annabi Isa alaihi salam. To, kamar yadda mai karatu na gaba, Sheikh Shafi', ya yi bayani cewa irin wannan wuri, wuri ne da ya kamata dukkan musulmi ya yi iya iyawansa idan aka gayyace shi ta kowane irin hali ya halarta. Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillah wa la yarghabu bi anfusihim an nafsihi. Ma'ana, baya kamata ga mutanen garin, ana nufin Madina. To amma a faɗaɗa fassara yakan ɗauki kowane gari, har garinmu na Gombe. Can ana magana da Ansaru, mutane masu daraja ta ɗaya in ka cire Muhajirun da suka taho daga Makka suka zo Madina, to da su ake. Allah ya ce baya kamata ga mutanen gari an yatakhallafu an rasulillah, a yi babu su, su yi baya-baya da lamarin manzon Allah, a yi wani abu na Annabi babu su, ko a ce ana yin wani abu na Annabi babu su. Kuma baya kamata gare su su ji a ransu suna daƙirar da kansu ga barin kwaɗayin duk abin da aka ce manzon Allah. Saboda haka ya ishe ka hujjar taron a ce taron wa ake yi? Taron Annabi Muhammadu.
To kar ka kuskura a yi taron babu kai. Kuma Allah yake gaya mana a cikin Alƙur'ani: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah ya ce wani manzo, an kira shi da nakira don girmamawa, wani manzo, babban manzo ya zo muku daga jinsin, ba a ɗauko mala'ika ba, ba a ɗauko aljani ba, wanda duk abin da zai wahalshe ku yana ƙuntata masa, bai jin daɗi da duk abin da zai wahalshe ku. Shi yasa a dukkan marahil guda uku, marhalar farko Isra'i da Mi'raji, jigon damuwarsa al'ummarsa. Marhala ta biyu, ranar da zai yi wafati, an ba shi labarin abubuwan da aka shirya na karɓar ruhinsa, ya ce a'a, shi matsayin al'ummarsa da zai tafi ya bari. Marhala ta uku kankat kenan, ran da za a yi tashin alkiyama, kowa damuwansa kansa, shi kuma damuwansa al'ummarsa. To ni za ka yi masa jin wannan tarurruka da muke yi, mun ƙare shi da wani abu? Kanmu muke yi wa. Shi fa ya wuce nan, wannan taron da zai ƙara masa mabiya wai har ya samu wani ƙarin ɗaukaka wanda da bai samu. Mu ne muke yin haka don mu yardar da shi, saboda abubuwan da ya mana baya buƙatar komai a wajenmu. Shi yasa inda ma yake cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Shi Allah in ya ga dama laja'alakum ummatan wahida ne, duk sai a zama musulmai, ba kafiri ba kowa. Amma sai wani kafiri, wani munafiki, wani ɗan iska, wani mutumin kirki. Haka ya kaddara. Da ya ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Idan zai yi wafati, damuwarsa iyalinsa. Lokacin da aka fito da mutum a makara, an wanke shi, an sa shi a likkafani, za a mai sallah. Bayan ya yi ta kiraye kiraye, ina za ku kai ni? Wani hadda kai masu sa likkafani, wani kai a hankali, yanzu sauri kuke ku rabu da ni, ina za ku kai ni? Wannan wani irin tafiya ne? Me kuke mini haka? Yana ta magana ba a jinsa. Idan ya ga fa tafiyar ta yi tafiya, an kulle shi ɗin sama da ƙasa, an sa shi a likafani, an ɗauko shi, an jera motoci za a yi sallah, kuma ya tabbata za a je a binne shi. Ana fito da shi, mala'iku su ne mai tsawa, suna cewa tafiyar da za ka yi yau ba za ka kuma dawowa ba har abada. Fitan da kake daga gidanka nan, ka fita kenan har abada. Fiskokin nan da kake gani su ne ma hidima, ya ƙare kenan har abada. To idan ya tabbata ya yanke ƙamna daga kuma dawowa, sai ya fara kiran mutane cewa ne kuwa Allah, don girman Allah zan bar muku iyalaina, kada ina kabari in gagara kwanciya lafiya saboda yadda za a yi treating iyalina. Shi kuma annabi Allah ya nuna masa duk rigingimun da zai faru da iyalan gidansa. An nuna masa komai, kamar ka sa kaset a talabijin a nuna ma wani abin da ya faru ko kuma a yi hasashen abin da zai faru. Haka aka nuna masa duk rigingimun. Shi yasa wata ran yana baccin rana sai ya mafarkin wata daga cikin iyalinsa a kan raƙumi, ta rufe duk jikinta, ba a gane wace ce ba, amma tana kan raƙumi, ana ta zuga ta, ana ta zuga ta, sai ta je ta yaƙi Sayyidina Ali. Sai ya gani a mafarki ta biyo rafin ƙabilar Bani Salima, karnuka suna ta mata haushi. Sai ya farka, sai ya shigo cikin gida, sai ya same su suna zaune. Ya ce, wace ce a cikinku ta hau raƙumi ana zuga ta, tana ta tafiya, Za ta je ta yaƙi tsoka daga cikin tsokar jikina, har karnukan ƙabilar Bani Salima suna kama kafar raƙumin da take kai. To mafarki ne, tare da cewa mafarkinsa gaskiya ne. To amma su sai suna mamaki, to yaushe wannan waƙiya ta faru, da wane ne aka yi, a ina ne aka yi? Ka ce wallahi ya Rasulullahi, a cikin mu babu kuma. Maganar talafa bayan lokacin da aka zo waƙiyar Siffin din, ita na Aisha salamullahi alaiha tana kan raƙumin, ta biyo ƙabilar Bani Salima, suka tadda karnukan, karnukan suka fara haushi a kan raƙumi. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta tuna wancan maganar da Annabi ya faɗa, abinda Allah ya nuna masa. To duk wannan rigiman an nuna masa, shi yasa Allah ya masa ilhaman qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. In akwai abin da za ku yi ku burge ni, to shine ku nuna soyayyar ku ga iyalan gidana. Amma duk tarurrukan nan da muke, kanmu mukewa, kuma wajibin mu ne mu yi wa kanmu wannan. Tun ranar da ya sauko duniya, a ranar duniya ta fara cin albarkacinsa. Kuma ko kana so ko ba ka so, ko ka shirya ko baka shirya ba, kana cin albarkacinsa. Za a je makurar da hatta kafiri sai ya ci albarkacinsa. Don ranar da zai yi sujada ya roƙi a zo a yi hisabi, saboda masifa na tashin alkiyama da kunci da matsi da tashin hankali. Waya nan ne kafiri zai ce, Allah, in wuta kake da niyan kai mu, ka kai mu wutar direct entry, wannan wulaƙanci ya ishe mu haka. Bai fa san wutan ba, wannan rigimar kiyama kawai ya gani. A nan ne Annabi yake sujada ya roƙi Allah a yi hisabi, kowa ya san final result ɗinsa, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Ran da ya zo duniya, wutar da Kisra aka kunna wutan tsafi shekara 1000, wutan bata taɓa mutuwa ba, a ranar wutan ta mutu. Sai suka ga wutar ta mutu. Wannan ya ɗaga musu hankali, aka tara bokaye suka yi ta buga ƙasa suna bincike me yake faruwa. Sai suka gane an haifi wani yaro ta gabashi, wadda wannan yaron shine ƙarshen mulki ko kuma wannan daula ta Kasra ɗin. Sai wutar ta sake ci gaba da ci. Wannan ya nuna dole da awarsa za ta iso Kisra, sannan kuma zai ci Kisra da yaƙi, zai ci Kisra da da'awa. Don haka irin wannan tarurruka da muke, musa a ranmu cewa muna yi da sunan yadda yake cewa al'ummarsa, al'ummarsa, to ba abin da za mu yi wannan. Malami na gaba ya gaya mana matsayinsa ya kai ga abada rai. Yasa sai na wani ce, ina son ka ya Rasulallah fiye da yadda nake son dukiyata. Yace ba abin da kai. Yace ina son ka ya Rasulallah fiye da yadda nake son iyalina. Yace ba abin da kai. Wato har yanzu da saura. Sanda ya ce ina son ka ya Rasulallah fiye da yadda nake son kaina, yace to fal'ana ya Umar, to yanzu ne kai imani. Don haka kaga kenan irin tarurrukan da ake shiryawa bai wuce digon ba. Kuma mun faɗa a lokacin da ake grand opening ceremony na Maulud cewa har yanzu wato mun wuce lokacin mu gaya wa mutane hujjar yi, mun wuce lokacin murama ko mu yi raddi ga wanda yake ba zai yi ba ko kuma kar mu yi. A'a, Allah ya isar mana wannan, shi yasa abun yake ci gaba. Duk abin da aka ce na Allah ne, to ci gaba yake. Tun ana yin sa gidajen khalifofin namun nan, iyakansa kenan kan Gombe, a nan ake yi. Kaga abun ya dinga ci gaba, yanzu ya dawo babu layin da ba a yi, ko kana so ko ba ka so. Fatan mu Allah ya samu a cikin cetonsa, Allah kuma ya jaddada wa shehin mu rahama, ya nawwara kabarinsa, ya kai masa wannan lada.
Ya sa shi a cikin ceton Annabi mu sallallahu alaihi wasallam. Su khalifa kuma Allah ya karfafe su, Allah ya riko da hannayensu, Allah ya kama musu, Allah sa a gama lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Ka cire wannan abubuwan naka.
Wa barakatuhu. Sheikh Aliyu Hammani, na'ibin masallacin Buba Yero da jihar Gombe gaba ɗaya, muna godiya ƙwarai da gaske ya sharafa mana wannan wuri da jawabai masu jan hankali ƙwarai da gaske. Kuma muna ƙara jaddada wa al'umma cewa wannan wurin cike yake da manyan waliyan Allah, malaman mu waɗanda kuma za mu so ko da kalma biyu ne mu samu a tare, duk da dai ga yanayi na lokaci. Insha Allah muna tare da irin su shehin mu Sheikh Muktari Musa Ɗanbayo, akwai Sheikh Tijjani Titi, irin su Sheikh Ahmad Na'ibi, ga su nan dai da dama gaske, Sheikh Yauda Biri, limamin Aduwadu, da dai manya-manyan bayan Allah waɗanda cikin 'yan mintuttuka dai insha Allah za mu so mu ji wani abu daga gare su. A Sheikh Tijjani, ba tashi za ka yi ba, ai za mu samu ko kalma da biyu kan zuwa uku. Lallai zan ma ba ka kai tsaye kawai minti 2 ko 3 don ga sarki sharifai na ga ya zo da wannan jakar tasa da ya saba zuwa. Shi ne inda sarki ya sauka, in Allah da lema ta sauka. Eh, lema ta alheri tana nan, kuma na san sarki ya san halin da al'ummar annabi suke ciki. To ba zai rasa ba mu makunci ba tun da garin ya daure. Haka ramar Allah daurin ma daurin tantum ne daure les. Sheikh Tijani fa tafaddal mashkuran cikin yan mintuna 5 da dai Sheikh Tijani ya zo, na'ibi ne na sarkin Modibo.
Aka sarki ya gida.
Isa Shanko.
Na'am.
Na'am.
Sheikh Nazir ne.
Sheikh Nazir, afwan. Insha Allah fa tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدني لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالسفر. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ladabi da biyayya ga dukkan matakan gaisuwa na shugabanmu da iyayenmu da shi ne girma sarki sharifai da sauran aljanu da mala'iku da muke tare da su a wannan wuri. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Yadda wani misalin faidati shi Ibrahim ya suka kalla wa faɗa, alhamdulillah la yaqulu al-abd. Kuma da lokaci babu abin da bawa zai yi wa Allah sai dai godiya, musamman wanda Allah subhanahu wa ta'ala aka yi rabiya, aka yi rabiya, aka yi rabiya, sai aka baka babban kaso, to ba abin da za ka yi wa Allah sai dai godiya. Duk wanda ya samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gama samu. Kuma ina nuna ta mana wannan, akwai waɗanda sun yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam amma ba su same shi ba. Tsakanin su da shi zagi, tsakanin su da shi jifa, tsakanin su da shi kora. Haka Allah bai ba su wannan alherin ba. Mu kuma tsakanin mu da sayyidina Rasulullahi duk da dubban shekaru
Sai ya zama wato manufar Allah a kan sannan ita muke ƙara tabbatarwa. ‘Yan uwa, a gurguje, malamai suna cewa duk lokacin da kaga masu hankali sun taru, to akwai abubuwa guda biyu da ake lura da su. Akwai abin da ake kira wasila, akwai abin da ake kira gaya. Wannan taruka na maulidi wajibi ne mu fahimci yadda suke, cewa wasila ne, gaya ɗin shi ne wato a samu soyayyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta tabbata cikin zukata, a samu girmamawa ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a samu koyi da ɗabi'u da halaye na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakika a wannan ita ce gayar da ake da buƙata a cimma. Idan aka cimma ta, to an tsira, saboda waɗannan ɓangarori guda uku ɓangarori ne ba na wasa ba. Ɓangaren soyayyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ɓangare ne na imani. Idan babu soyayyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, babu imani. Ɓangare na biyu na girmamawa ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma shine amalu salihi. Kowane aiki da za ka yi wa Allah, in dai ba za ka girmama masa manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to ba ruwan Allah da aiki. Allah ya ce aikin da ya wuce in ba ka shi ba ba ka sani ba, saboda baka isar gayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake so akan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa za mu ga wani abin da in banda tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a samu haka. Wannan malamai kullum suna mana magana, idan aka zo ana irga darajoji da matsayin da sallallahu alaihi wasallam da su ya da Imam Ibn ya faɗa: fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haqqun fa yuridu anhu ma kullu fari. Malamai sun cewa inda ake zuwa a cire a tsaya gyan a ji ba za a iya gaba ba, ba za a iya baya ba, sai an zo inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Cewa Allah dukkan ayyuka, babu aikin da Allah ya zaɓa wa kansa sai salati da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kaga iya kurewar girma kenan. Sannan ba a nan ne girman yake ma ƙara bayyana ba. Idan Allah ya yi wasu kira Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam salati, abu ne mai girma, amma ba bai zama abu mamaki ba saboda.